Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Ko shine ganawar da yi da ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a birnin Paris, wanda sun ɗauki sa'o'i suna ganawa, kuma hotuna sun baza kafafen sada zumunta, wanda da yawa kaji a cikin wannan zaure mun ɗan tattauna a baya na wato zarge-zarge da suka fito na cewa wasu manya daga cikin 'yan takarkarin nan ko kuma abokanan hamayyar shi zababben shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu sun yi mashi aiki, har wani minista ma a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya yi wannan zargi cewa yawanci wayannan 'yan takarkaru su ne da kansu suka baiwa shi zababben shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu dama domin ya kasance ya zama shugaban ƙasa. To wannan ganawa da wato suka yi da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso taso saran wasu, yayin da suke ganin cewa tun da anya babu alaƙa a tsakani, yayin da kuma wasu ke ganin cewa kamar yadda aka yi bayani cikin wannan shiri a kwanakin baya cewa mutum ne da wato a yanayin siyasar shi yakan iya ɗauko har daga yakan iya ɗauko duk wanda za su iya taimaka mashi har daga jam'iyyun hamayya da sauransu. Shi yasa har ya fara zawarcin shi, wato ake ganin ya fara zawarcin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar wato NNPP. Sai dai wannan batu bai yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC daɗi ba, kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana, duk da wasu na ganin cewa kamar yadda na bayyana watakila akwai wata alaƙa mai ƙarfi a tsakani, ganin cewar jam'iyyar ba ta cikin waɗanda suka kai shi Ahmed Bola Tinubu kotu, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ya bayyana, Buba Galadima, cewa ita jam'iyyar ta NNPP ba ta da kuɗin da za ta ɗauki lauyoyi domin ta yi ƙarar ita jam'iyyar APC ko kuma Ahmed Bola Tinubu a kotu. Yaya kake tunanin ko kuma me kake tunanin yake shirin faruwa sakamakon wannan ganawa da Ahmed Bola Tinubu ya yi da shi jagoran Kwankwasiya?
To ka san in ka duba kusan kowane lokaci idan an ce maka ɗan siyasa a Najeriya shi fa ba shi da kujera ko ba shi da gida guda. Yau za ka gan shi da tsintsiya, gobe za ka gan shi da lema, jibi da fatanya, gata da kaza da sauransu dai hakan nan. Wanda ba shi da tabbas don ganin su tare kusan koko a siyasance. In ka duba ai za ka ga kaman shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai kusan aiki ne zan ce wa shi Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda ake ganin wasu makusanta da suke jikin ita jam'iyyar Kwadugo ko shi dan takarar jam'iyyar Kwadugo wanda ake kira Peter Obi, kusan ya hau gadan zare ne kan irin yadda aka tsara abubuwan da su suke ganin za su yi nasara, ko abubuwan da suke ganin suke jikin shi sun tsara ne saboda ya fada cikin ramin don Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara. Wannan duka a siyasance, ko da shike a ɓoye da shike ba ya fito zahiri ba, sai wanda ka gan shi yanzu a zahiri. To na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kusan kaga irin jajircewan da yi a cikin 'yan shekarun nan, ba a samu ɗan siyasa a arewa tukuru wadda talakawa suka nuna suke son shi ba bayan daga Malam Aminu Kano wadda yake son talakawa. Don yi haƙuri, akwai wadda talakawa ke so. Ka kama wadda ke kan kujera a yau, shugaban kasa Muhammadu Buhari, shine talakawa ke so. A wancan lokaci kuma da aka yi, an yi Malam Aminu Kano wanda shi ke son talakawa. Kusan kowane lokaci zaka gan shi a cikin talakawa. To kusan irin sawunsa ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauka, wadda yake ganin fafutukan da yake yi yana son ya ga yadda za a yi talaka bara ma na jihar Kano ya samu 'yanci wa kanshi. Menene 'yanci wa kanshi? Kaga farko a ilimi, ko da ita wannan na jari ne wanda ake kira boko, don ilimi ce ta sana'a, wadda ko da ita ce a ce akalla da kashi 70 Zuwa 80 na mutanen jihar Kano sun same ta. Wanda kaga irin fita da ake yi, kaga wannan ya riƙe ƙarfe yana kwala saboda zai yanka farce, ko wannan ya riƙe ana shushe na ko za a tafi da ku a kudancin ƙasar nan. Kusan abubuwan da Malam Aminu Kano ya dinga faɗa da shi kenan tun lokacin da muka samu 'yancin kai. To a kusan kowane lokaci abubuwan da muke dubawa shine yadda za a yi talaka tukuru, bara ma na arewacin Najeriya wadda ya jima da tarihi cikin talauci. Don kusan abubuwan da ya shafe shi ya jima a cikin talauci ba komai ba ne kamar irin shugabancin da aka yi masa a baya, wanda gadon gado da har ya kai ga inda muke a yau. To abin da ya sa na ɗan taɓo wancan tarihi, saboda kusan abubuwa ne wadda yake yana da kyau a siyasance a tafi tare da ko da jam'iyyar adawa ko wadda take da nasara. To kuma abubuwa na biyu wadda nake ganin shi a ɓoye wadda ba kowa ne ya sani ba shine kusan zai zama kamar tarko ne ko a gada zare wa shi Rabiu Musa Kwankwaso, saboda kusan abubuwa da zaka ga a ko da shike ba ni son mu yi nisa ciki, abubuwa da zaka ga yawanci zaka ga an yi faɗa da kai ga da masu ƙarfi na bayan labule shine ka yi ƙoƙarin ba da ilimi wa talakan arewacin Najeriya. To a lokacin ne zaka ga irin yaƙin da za a yi da kai ta zahiri da kuma ta ɓoye. Kaman alal misali mutane biyu. Kaga mu ɗauko Rochas, wanda dama na so mu yi magana akan shi. Kai haƙuri mun ɗan faɗaɗa a bayanan da ɗan girma. Rochas in ka duba za ka ga yana da makarantu guda nawa ne a arewa nan. Akwai a Sokoto, akwai a Kano, akwai a Kaduna, akwai a nan Jos, akwai a Bauchi. Wanda kuma duka wannan ba ya yi don wani ba ne, yana yi ne don talaka tukuru. To amma irin abubuwan da ke faruwa yanzu da aka yi amfani da siyasa aka zo asusun da take taimakawa yaran wurin ba su abinci da kuma biyan kuɗaɗen exam na WAEC da NECO, kusan yanzu fa ba ta samuwa. Don in baka manta ba, ai mun so mu shiga da kai saboda ka ji daga bakin su wa'innan malamai da suke makaranta. Kusan zan ce maka abubuwan da ya shafi harkan tafiyar ba da ilimi na shi wannan Rochas da yake wa yaran talakawa arewa gaba ɗaya ya karye yanzu. Kuma ba komai ba ne, an fake ne da siyasa aka tashi aka rufe wannan asusu. To in muka sake ɗauko Rabiu Musa Kwankwaso, da aka ga shi duk kowane lokaci idan ka ba ma mutum ilimi a shekara 4 rak, za ka ga irin aikin da ilimin zai yi. Wanda ya zama koma baya da duk wani tsare-tsare da zaka ce zaka yi na gina nan na gina can. Idan ka gina mutum, shi zai gina kansa. To kaga irin tsare-tsaren da shi Malam Aminu Kano ya so a yi wa dukkan talakawan arewacin Najeriya, wanda da farko ya so ma kafa koko ya kawo ita, ya kafa ita jam'iyyar sa wadda ake kira NEPU. Kuma an mata mummunan fahimta ne saboda ana ganin Ahmadu Bello ya fito gidan masarauta, don haka babu wanda ya kamata ya ja da shi. Kuma ainihin ummul kaba'isin abubuwan da ya sa talakawan arewa suke karewa inda suke da talauci da jahilci, da kuma in aka tashi kara zube ake amfani da su yadda ake so na magana harkan siyasa, ba komai ba ne saboda irin laɓi ne da aka ɗauka na shi wadda ya shafi Ahmadu Bello. To a yau shi Kwankwaso ya zama ɗaya daga ciki koko wadda ya mai da kafa cikin takalmin Malam Aminu Kano na ganin cewa talaka tukuru idan ya tsaya da kafa shi zai iya taimaka ma wasu. A shekara 4 da ya wadda ya kai su makaranta, su ma sun zo a wa'innan kusan 5,000, su ma sun zo, kowanne yana ɗaukar mutane akalla 100 100 zai kai su makaranta daga aljihunsa. To kaga a sai idan ka ilmantar da mutum ko ka gina mutum, irin abin da kai kake gaya mishi da irin huɗuban da za ka yi masa na ganin nuna cewa kana son ya fita daga kangin da yake, shi ma ya taimaka ma wasu, to hakan zai kawo har za ka ga yana taimakawa 'yan uwansa. To abin da ya sa na ɗauko na ɗan faɗaɗa shi haka, saboda ɗaya, abin da ya shafi harkan siyasa tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Kwankwaso ba yau ba ne, sun jima tun lokacin da suka yi gwamnoni. To amma abin da nake guje mishi shine abubuwan da yake da niyan yi, watakila zai iya zama tarko. Don ma'ana, alal misali a ce maka yau a matsayin da Buhari yake da Kwankwaso ne, da ba abin da ke tafiya ba kenan a Najeriya ma gaba ɗaya, ballanta ne arewa. Wanda kusan abin da ke ciwo arewa tuwo a ƙwarya babu kamar abin da ya shafi jahilci. Don duk wa'innan abubuwa da kake gani na matsalar tsaro tana dangantaka ne koko ainihin.